Tare da nuna musu wajen ziyara. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan haka, muna ƙara gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, wanda nake son na yi amfani da wannan dama na isar wa mutane, ‘yan uwa musulmi, masoya Allah, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya isar musu da wasu saƙonni masu matuƙar muhimmanci, ka iya cewa daga bakin mai ita, wato shugabanmu, annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A hadisi na farko, hadisi ne wanda Ɗabarani ya fitar da shi bi isnadin hasanin, da dangane kyakkyawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yab'athanna Allahu aqwaman yawmal qiyamati, da sannu Allah madaukakin sarki zai tashi wasu mutane ranar alkiyama, fi wujuhihimun nuru, akwai haske a fusakunsu, alama nabirin lu'lu'i, suna kan mambarori na haske, wato mambarori waɗanda aka yi su da lu'lu'i, dutse ne mai alfarma, suna haske, suna walƙiya, fuskarsu tana haske. Ya gabi tsohumun nasu, mutane a filin alkiyama suna gibɗarsu, cewa waɗancan suwaye ne, suwaye waɗancan ne, saboda walƙiya da suke yi da haske da suke yi. Su waɗannan mutanen laisu bi anbiya'a, ba annabawa ba ne, wala shuhada'a, ba shahidai ba ne. Ƙala, mai ruwaya ya ce, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fajatha a'rabiyun, sai wani balaraban ƙauye sai ya zo ya durƙusa akan guyoyinsa, a larkubataihi, akan guyoyinsa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, hilhum lana, sifanta mana waɗannan mutanen, na'rifuhum, don mu san su. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, humul mutahabbuna fillahi, su ne masoya waɗanda suka haɗu suka yi soyayya a cikin lamarin Allah, min ƙaba'ila shatta, daga ƙabilu daban-daban waɗannan mutanen suke, wa biladin shatta, daga garuruwa mabambanta, mujtami'una ala zikrillahi, suna gamuwa akan ambatan Allah, wato suna yin ambatan Allah, suna zikiri, yazkurunahu, suna ambatan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin dukkan wato lokutansu, da wannan haɗuwar, da wannan taruwar daga ƙabilu daban-daban, daga garuruwa daban-daban, daga ƙasashe daban-daban, suna haɗuwa a waje guda domin ambatan Allah ɗin. Na faɗa, Ɗabarani ya fitar da wannan hadisin kuma bi isnadin hasanin, da dangane kyakkyawa. Wasu hahahu ba'dul ulama, sashin malamai ma sun ce shi wannan hadisin ainihin wato ingantacce ne. ‘Yan uwa, in aka kalli wannan hadisi zai baka Ainihin wato ta sura wanda kai da kanka in kai binkice ko kai tunani za ka bayewa mutanen da ya kamata su shiga cikin wannan muhallin ko su shiga cikin wannan gurbin. Ya zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal, shine hadisi na 22,897. Wannan riwayar cewa ta yi an karɓo ne daga Abu Malik, ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙulu, yana cewa laqad alimtu aqwaman, haƙiƙa ni na san wasu mutane. Wannan fa as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ke faɗar wannan. Yace laqad alimtu aqwaman, haƙiƙa na san wasu mutane, ma hum bi anbiya'a, su ba annabawa ba ne, wala shuhada'a, kuma ba shahidai ba ne, ya gabiduhumul anbiya'u washuhada'u, amma annabawa da shahidai suna gibdarsu. Ma'ana gibda, kafin mutum wani matsayi, kafin mutum mallakar wani abu, amma shi ma Allah subhanahu wataala ya bashi wani abu mai girma, ka zama kana ainihin wato wannan matsayin nasa yana burge ka, shine gibda. Ba ka nemi abin ya gushe ba, ba ka nemi ainihin a rasa gaba ɗaya ba. Oh, shine ake cewa gibda. To ya gabi ɗomar anbiya wa shuhada'u, annabawa da shahidai suna gibdar waɗannan mutanen bi makanihim min Allah, saboda tsabar matsayinsu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Aka ce malamai masu bincike suka ce hukumul hadith, asalul hadisi sahihun, asalin wannan hadisi ingantacce ne. Ya ‘yan uwa, a cikin wata ruwaya daga Imam Ahmad ɗin, Allah ya ƙara yadda da shi, wannan shi ne hadisi na 22,906, shi ma daga Abu Malik al-Ash'ari. Wata rana ne jama'a a ƙaumahu, ya tara wasu mutanensa, baƙala ya ce ya ma'asharar ash'ariyin, ya ku jama'ar ash'ariyawa, ijtami'u, ku taru, wajma'u nisa'akum, ku tara matanku a gefe guda, wa abna'akum, da ‘ya'yanku, u'allimukum salatan nabi sallallahu alaihi wasallam, dan na sanar da ku sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, allati salla lana bil Madina, wacce yayi sallah da mu a Madina. Sai ainihin wato fajtama'u, sai suka haɗu, wa jama'u nisa'ahum, suka tara ainihin wato iyalansu, wa abna'ahum, da 'ya'yansu. Fatawadda'a, sai Abu Musa, Abu Malik din sai ya alwala, wa arahum kaifa yatawaddau, ya nuna musu kuma yaya yake yin alwalar. Fa ahsana wudu'a, ya kyautace alwalar sosai, ila amakinihi, wato a yadda duk guraren alwalar ya nuna, hatta lamma an fa alfai'u, har yayin da inuwa ta ainihin wato karkata, fa'azzana, ya yi kiran sallah, fasaffar rijala, ya sa mutane maza suka yi saho, fi adna saffi, wa saffal wulidan, ya yi wa yara sahu nasu khalfahum, bayansu, wa saffan nisa, ya yi wa mata nasu sahu khalfal wulidan, can bayan ƙananan yara. Sun ma aqama salata, sannan ya tsayar da sallar, ya tada sallar. Fataqaddama, ya gabata, farafa a yadaihi, ya daga hannayensa, wa kabbara, ya yi kabbara ta harama. Faƙara bi fatihatil kitab, ya karanta surar Fatiha. Kamar yadda aka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah cikakkiya ga wanda bai karanta sura Fatiha a sallarsa ba. Hadisin Bukhari da Muslim. Saboda haka ya karanta Fatiha wa suratin, da ainihin sura, ya sirruhuma, yana ɓoye su, sun makabbara, sannan ya kabbara, faraka'a, ya ruku'u, fa qala, ya ce subhanallahi wa bihamdi, wato tasbihin da ake akalla ƙwaya uku in an yi ruku'u, salasa mirari, sau uku akalla. Sun maƙala sami Allahu liman hamida, sannan ya ce sami Allahu liman hamida, wastawa qa'iman, ya daidaita a tsaye. Sun makabbara, sannan ya kabbara, wa kharra sajidan, ya sulmiya yana mai yin sujada. Sun makabbara, sannan ya kabbara, farfa rasahu, ya daga kansa. Sun makabbara, sannan ya kabbara, fasajada, ya sujada. Sun makabbara, sannan ya kabbara, fanta hada qa'iman, ya miƙe halin kasancewarsa a tsaye. Fa kana takbiruhu fi awwali raka'atin sitta takbiratin, har izuwa ƙarshe. Wa kabbara hina qama ila raka'ati thaniya. Falamma qada salatahu, to yayin da ya gama sallarsa, aqbala ila qaumihi bi wajhihi, sai ya fuskanto mutanansa da fuskarsa. Faqala, sai ya ce ihfazu takbiri, ku kiyaye kabarbarin nan nawa, wa ta'allamu ruku'i, ku koyi yadda ne ruku'u, wa sujudi, da yadda ne sujada, fa innaha salatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, domin haka sallar manzon Allah take. Kana yusalli lana ka zi sa'ati minan nahar, yana sallah da mu kamar a wannan sa'a da rana. Summa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma qada salatahu aqbala ila nasi, da ya gama sallarsa sai fuskanto mutane, bi wajhihi, da fuskarsa. Faqala, sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, isma'u, ku ji, wa aqilu, ku gane abin da na faɗa, ma'ana ku hankalta da abin da na faɗa, wa alamu, ku yi sani, anna lillahi ibadan, haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala yana da wasu bayi, laisu bi anbiya'a, su ba annabawa ba ne, wala shuhada'a, su kuma ba shahidai ba ne, amma abin sha'awa, ya gabi tsohumin nabiyuna wa shuhada, annabawa da shahidai suna gibda su. Gibda na faɗa shine ka ga wani mutum ko da ka fi shi matsayi, amma shi ma ka gan shi da wani matsayi babba a wajen Allah subhanahu wataala. Kogi baya kin daɗi, sai ka ga, sai ka yi sha'awar wannan matsayin tare da annabawa da manzanni. Mu a ƙudurinmu na Tijanawa, wato musulmi muminai, ainihin wato masu ƙoƙarin kyautatawa tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da manzan Allah sallallahu alaihi, tsakaninmu da sauran bayan Allah, tsakaninmu da ainihin duk halitta, kuma 'yan Tijaniya, almajiran Shehu Ibrahim Inyass, masoya Ahlus Sunna wal Jama'a na gaskiya, an gane ko? Duk wannan matsayin mu mun yadda annabawa babu mutane irinsu, ba mutane irinsu, manzanni ba mutane irinsu, daga su sai sahabbai, daga su sai tabi'ai, daga su sannan sauran bayan Allah waɗanda muka leku da su, irin su Shehu Tijjani, irin su Shehu Ibrahim Nyass, Allah ya ƙara yarda da su. To da mu da su duk ƙudurin mu ɗaya, babu wani mutum mai daraja irin annabi, babu wani mutum mai daraja irin manzo, babu wani mutum mai daraja bayan annabawa da manzanni irin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna kallon girman su, muna kallon darajar su da kimar su. Ina fata an gane. Saboda haka wannan shine matsayin su a wajen mu, haka muke. To ya ga waɗannan mutanen laysun bi anbiya'a, masu hasken nan ba annabawa ba ne, bayan Allah nan ba shahidai ba ne, amma ya gabe tsohon nabiyuna wa shuhada, annabawa da shahidai suna gibdar su ala majalisihim, saboda mazauninsu a kusa da Allah subhanahu wata'ala, wa qurbihim min Allah, saboda kusancinsu da Allah subhanahu wata'ala. Annabi yana faɗa wannan, fajasa rajulun min al-a'rab, sai wani mutum daga Larabawan ƙauye sai ya zo ya durƙusa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan gwiwoyinsa. Min qasiyatin nas, ya taso ne daga can baya, Mutanen da suke zaune a wajen Annabi suna da yawa. To shi ya taso daga can bayan mutane, sai ya zo, sai da ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya durƙusa akan gwiwoyinsa. Ba tsayawa ya zai keke ba, a'a, durƙusawa ya a gaban manzon Allah akan gwiwoyinsa. Kuma Annabi bai ce masa kai tashi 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 ba, a'a, sai da ya gama maganarsa. Shine wa alwa bi yadihi ila nabiyillah, sai nuni da hannunsa haka ya zuwa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai faƙala, sai ya ce, ya nabiyallah, ya annabin Allah, ka ce nasu minan nasi, mutane daga cikin mutane, leso bi an biya'a, ka ce ba annabawa ba ne, wala shuhada'a, ka ce ba shahidai ba ne, amma ya gabe ƙohumul an biya'u, annabawa suna gibɗarsu, wa shuhada'u, da shahidai suna gibɗarsu, cewa waɗancan suwaye ne, waɗancan suwaye ne haka. Ala majalisihim, saboda matsayinsu ko mazauninsu, wa qurbihim, da kusancinsu, min Allahi, ga Allah subhanahu wata'ala. Sai balaraban ƙauyen sai ce, in athum lana, sifanta mana su ya Rasulallah, minan na'ati, in athum lana, sifanta mana su ya Rasulallah, ko hallihim lana, sifanta mana su ya Rasulallah, yani sifhum lana, sifanta mana su ya Rasulallah, shakkilhum lana, bayyana mana yadda suke ya Rasulallah. Fasurra wajhu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta haske saboda wannan tambayar da balaraban yayi, lisu'alil arabi, saboda tambayar da balaraban yayi. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hum nasun min afna'in nas, su wasu mutane ne daga mabambantan mutane na duniya. Lam tasil bainahum arhamun mutaqaribatun, su babu wata dangantaka ta jini da ta hada su, ba surukuta ce ta hada su ba, ba kasuwanci ne ya hada su ba, ba wata zumunta ce daban ta dangantakar jini ta hada su ba. Oh, duk babu ɗaya. Lam tasil bainahum arhamun mutaqaribatun. Amma da suka haɗu da Hausawa da bare-bari da Fulani da kare-kare da Jukun da ainihin wato Yarbawa da Ibo da sauran kabilu daban-daban kala-kala, da sun haɗu, sun haɗu, tahabbu fillahi, suka yi soyayya dan Allah. Kowa yana son kowa saboda Allah. Yan kabilar Walhu suna ƙaunar yan kabilar Fulani, ba don komai ba, saboda Allah kurum suke soyayya. Wata safo, kuma suna haɗuwa su yi sahu-sahu a wajen sallah ko sahu-sahu a wajen ambatan Allah. Ya Allahu lahum yawmal qiyamati manabira, Allah zai sanya musu mimbarori min nurin, na haske, ranar alkiyama. Fa yujlisuhum alaiha, sai ya zaunar da su akan waɗannan mimbarorin. Fa yaj'alu wujuhahum nuran, sai Allah ya sanya fusakunsu su zama haske. Wa thiyabahum nuran, Allah ya sanya kayan da suke sawa ma rigunansu haske. Ya faza'un nasu yawmal qiyamati, mutane suna firgita, suna razana saboda tashin hankalin ranar alkiyama. Kamar yadda Allah ya faɗa, yawma firrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Wato kowa yana gudun kowa, uba yana gudun ɗa, ɗa yana gudun uba, uwa tana gudun ɗa, ɗa yana gudun uwa, ɗan uwa yana gudun ɗan uwansa, shi ma ɗan uwan yana kaucewa ɗan uwan, aboki yana kaucewa abokinsa, shi ma abokin ya gudu yana tsoron kada wani ya nemi wani abu a wajensa. Amma dai an ji wannan aya ce ta Alƙur'ani, amma ana sane a cikin Alƙur'ani akwai ayar da ta zo da irin wannan amma ta toge. Al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Abokai badadai ranar alkiyama sashin su maƙiyan sashi ne. Sai Allah subhanahu wataala ya toge ya ce illa al-muttaqin, sai masu tsoron Allah. Su wannan ai neman ma 'yan uwa za su yi. Eh, saboda dama soyayya da aka yi ta duniya ta Allah ce. Eh, ta Allah ce, haɗuwar ta Allah ce, babu wani abu na duniya. Yawwa.
To waɗannan mutanen su ranar alkiyama ya faza'un nasu, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ce mutane suna firgita, su razana a filin alkiyama, su rasa inda zan sa kansu. Wala ya faza'una, su waɗannan waɗanda suka haɗu suka yi soyayya dan Allah ɗin nan, su ba sa razana, ba sa firgita, suna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Wahum awliya'ullahi. Kamar an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su waye su? Yace su ne bayan Allah, masoya Allah. Bayan Allah suna son Allah, Allah yana son su. Eh, su a wannan rana ba za su firgita ba. Awliya'ullahi allazina la khawfun alaihim, wanda babu ainihin wato tsoro a gare su, wala hum yahzanun, ba za su firgita ba, ba sa bakin ciki. Ina fata an gane wannan hadisi. A wannan lafazin wasu malamai suka ce yana da ɗan rauni, amma mu abin da muke cewa ainihin wato hadisi mai rauni. Yawwa, hadisi mai rauni. A Imamun Nawawi, malamin hadisi na duniya da lahira, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce hadisi mai rauni ana amfani da shi in dai ya cika wasu sharuɗa, wanda wannan hadisin yana daga cikin da ya cika wannan sharuɗa. Babu ƙarya a, an gane ko, a cikin danganan, babu wani mugun abu a cikin masu abun. Mutane ne ɗan ƙwarai kurin ɗan wasu abubuwa aka samu, sai yasa wasu ma suka ce hadisin kyakkyawa ne, wasu suka ce hadisin ingantacce ne. Ina fata an gane. Saboda haka babu komai na faɗa, hadisi ne wanda Imamu Ahmad ya ruwaice shi, in an duba za a gani, kuma yana nan a cikin lambobi daban-daban a wajen Imamu Ahmad ɗin. Na faɗi wasu daga cikinsu. Abu Dauda ma ya fitar da hadisin, shine hadisi na 677, idan duba za a gani. Da yan uwa, abinda nake nufi da wannan saƙo, ainihin kundeji mutane ne mabambanta daga ƙabilu daban-daban, daga garuruwa daban-daban, da ƙasashe daban-daban, sun haɗu don Allah a cikin soyayya don Allah, kuma sun haɗu suna ambatan Allah da dukkan nau'o'in ambatan Allah. Ko a yi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. In an yi da wannan, an yi da zikiri na Allah. Yawwa, inda za a haɗu ne a yi wani daban, shi ma zikirin Allah. Da za a haɗu a karanta Alƙur'ani da sifa ɗaya: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Da za a haɗu da murya ɗaya a karanta wannan sura gaba ɗaya, an karanta Alƙur'ani mai girma, an karanta Alƙur'ani mai girma. Ya halatta kuma a yi da murya ɗaya. Mutanen Abu Musa Al'ash'ari, yana tara su ya koya musu Alƙur'ani da murya ɗaya, in sun iya su karanta da murya ɗaya. Har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana jin su wata rana da daddare suna karanta Alƙur'ani da murya ɗaya, sai yake cewa duk inda aka je aka zo, waɗannan mutanen Abu Musa Al'ash'ari ne, mutanen Ash'ariyawa ne, su ne suke karanta Alƙur'ani da murya guda ɗin nan tare. Haka ya koya musu, haka suke yi. Kuma na tabbatar ban bu hanyar da suke zaune ɗin nan ba, amma na yi imanin yau su ne a wannan wajen, yau tsakar dare suke ranga da karatun Alkur'ani. Ashe ya halatta a karanta Alkur'ani da murya ɗaya gaba ɗaya. To yadda ya halatta a karanta Alkur'ani gaba ɗaya da murya ɗaya, ya halatta a karanta wasu ayoyi ko wata sura gaba ɗaya da murya ɗaya, mutane gaba ɗaya su karanta, ko a ɗauki wata aya daga surar a yi ta maimaita ta da murya ɗaya, ko kuma a ɗauki wata jumla daga cikin Alkur'anin a maimaita da murya ɗaya. Duk ya halatta. La ilaha illallah Alkur'ani ce. Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wal mu'minina wal mu'minat. To fa'alam, kai sani, annahu, yadda lamarin yake, la ilaha illallah, babu bautawa da gaskiya sai Allah. Ashe ainihin a karanta la ilaha illallah mutum ɗaya yayi, yayi, wasu su haɗu da murya ɗaya su yi la ilaha illallah, yayi.
Kamar yadda ya halatta a karanta Alkur'ani da murya ɗaya, ya halatta mutum ya yi shi kaɗai, ya halatta ya yi a bayyane, haka ya halatta a yi la ilaha illallah ɗaiɗayawa mutum ɗai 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 ɗai, ko a yi jimla a yi la ilaha illallah, ya halatta. Ba hadisi ya zo ba daga Imam Muslim? Imam Muslim, Abu Dauda ma ya fitar da shi daga Sayyidi ne Muawiya dan Abi Sufyan, Allah ya ƙara yarda da su. Abu Sa'id al-Khudri shi ma ya rawaita hadisin, yana nan karara a cikin ainihin Riyadus Salihin ga wanda ba shi da Muslim, ba shi da Abu Dauda. Wata rana ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya fito daga cikin gidansa sai ya shigo cikin masallaci. Yana shigowa sai ya tarar da an yi da'ira, an kewaya halka halka, an kewaya a masallaci. Sai ya tsaya a kansu, sai suka yi shiru, suke sauraron ko manzo Allah zai wata magana ne. Sai ya tambaye su, me ya zaunar da ku a nan? Suka ce, ya Rasulullah, jalasna na zikrullah, mun zauna ne muna ambatan Allah, muna girmama shi, muna tsarkake shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahi ma ajlasakum illa zaka, kwa rantse mun da Allah babu abin da ya zaunar da ku a nan sai wannan. Suka ce, wallahi ma ajlasna illa zalika, wallahi babu abin da ya zaunar da mu a nan ya Rasulullah sai wannan abin da muka gaya maka muna ambatan Allah ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce, amma inni, amma ni lam astahlifukum tuhmatan lakum, ba na nemi ku min rantsuwa ne dan ina tuhuma ku da ƙarya ba, walakin ni, sai dai cewa ni ja'ani Jibrilu anifan, ɗazu ne mala'ika Jibril ya zo min, fa akhbarani, sai ya bani labari, anna Allah yubahi bikumul mala'ikata, cewa Allah yana alfahari ga mala'iku da wannan zaman naku, kuna ambaton Allah, kuna girmama Allah, kuna tsarkake shi tare da da'ira. To Allah yana yi wa mala'iku alfahari da wannan zaman naku. Saboda haka ‘'ya'yan uwa, ashe kaga a zauna a da'ira a yi zikiri yana da hujja, yana da tushe, yana da tushe. Mutum ɗaya ya zauna ya zikiri ya ɗaga murya yana da tushe, yana da asali, ba abu ne tsararre ba, abu ne tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu da la ilaha illallah. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kashe mu da la ilaha illallah, ya karɓi rayukanmu da la ilaha illallah, ya sa la ilaha illallah ta ɗebe mana kewa a cikin kaburburanmu. Mu sa yan uwa su yi la ilaha illallah a fili, su yi la ilaha illallah a ɓoye, su yi la ilaha illallah su kaɗai, su yi la ilaha illallah cikin jam'i, su yi la ilaha illallah da daɗi, su yi la ilaha illallah a cikin damuwa, su yi la ilaha illallah a kowane irin yanayi. Allah subhanahu wa ta'ala zai sa albarka a rayuwa. Karka yadda wani ya hana ka kuma bai baka ainihin sabanin, bai baka badil ba, bai baka canjin wannan ba, ba shi da canjin kuma da zai baka wanda ya fi wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe mu da la ilaha illallah. Dan uwa, wannan shine ainihin saƙonmu na wannan lokaci ko ta Asafatu Tijaniya, yawwa, da sauran ainihin tashoshinmu gaba ɗaya. Za a iya amfani da wannan domin faɗakar da 'yan uwa matasa, gwaraza, attajirai da sauran malamai da sauran 'yan uwa gaba ɗaya, maza da mata, a yi ƙoƙari a kasance a da'irar la ilaha illallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Ɗan uwanku Muhammad Nur Muhammad Arzai Alkanawi Al-Aujari, wanda aka fi sani da Nura Arzai. Assalamu alaikum.